Me yasa gwamnati bata shirya gyaran ba? Saboda ba ita kai tsaye abin ke shafa ba. Kai tsaye ba gwamnati yake shafa ba, yana shafan talakawa ne. Kuma talakawan da yake shafa dama ba ta shiri da su. ‘Yan arewa, mu ‘yan arewa, mu kowa ya sani, ka faɗa ma kowa. Gwamnatin tarayya bata damu da ɗan arewa ba. Jigajigan manyanmu na arewa ba su damu da mu ba. Ba su damu da mu ba, alaji. Matsalar da ta taso ta ‘yan Biyafara, ko ba gane ba, matsalar wannan ƙungiyar ta Nnamdi Kanu, waɗancan ƙungiyoyin da kake gani sun fi waɗannan ƙungiyoyin 'yan ta'addan haɗari. Sun fi su, alaji, makaman sun fi su, ɗaurin gindi sun fi su, amma me yasa aka magance matsalar 'yan Biyafara? Me yasa? Saboda yankin su ne, su shafaffu ne da mai, saboda kuma kai tsaye faɗan su da wa suke faɗa? Da gwamnati suke, su kuma waɗannan da talakawa suke yi. Shin dan Allah, da wanda ke faɗa da kai da wanda yake faɗa da ɗanka, wa ya kamata ka fara magance matsalarsa? Wanda ke faɗa da ɗanka, domin ɗanka shine future naka. Ɗanka shine mustaqbal naka idan da gaske kana son ɗan nan. Amma ba lissafin 'yan arewa a cikin lissafin gwamnatin tarayya, babu. Wannan bala'in da muke cikinsa, idan da muna cikin lissafin su da gaske, da haka bata faru ba. Idan da suna buƙatar ƙuri'unmu da gaske, da ba su bari mun wulaƙanta irin haka ba. Ƙuri'a nawa aka salwantar? Mutum dubu nawa aka kashe? Kuma kullum cikin kashewa ake. Alhaji, ka ji ba gidaje, ba ƙauye, jahili, ba arabi, ba boko, yana cewa wai ba wanda bai iya kamawa a ƙasar nan. Abu ne fada kenan, ya ce ba wanda bai iya kamawa a ƙasar nan. Ya ce komai a kan idon su ake yi. Ya ce wai an turo wasu runduna wasu abu, ya ce duk waɗannan da aka turo yaransa ne, ba su su aiki ba sai ya ba su umarni. Ce mitin ɗin da aka yi Abuja da mai dukkan idan shi komai an ba shi labari, an ga masa komai. Har yana magana ya fahimci cewa dabbobinsa da aka kwashe da menene ba wai Katsina bane, daga Kano ne, saboda haka ya sha alwashin sai ya tashi hankalin Kano. Allah ka tashi hankalinsa. Taɓa Kano, taɓa arewacin Najeriya ne kakaf. Taɓa Kano, taɓa arewacin Najeriya ne kakaf. Idan aka taɓa Kano aka ruguza Kano, duk wani yanki na arewa an ruguza shi. Ba Kano muke ba, amma mun san matsayin Kano a wajenmu. Muna jin Kano a jikinmu. Mu ba Kanawa bane, amma mun san wace ce Kano. Mun san matsayin Kano a wajenmu, mun san alfarma da ranar da take mana kuma ta mana. Kana neman kuɗi, ka je Kano. Kana neman ilimi, karatu, ka je Kano. Batun kyama ba kyama, alaji. Yadda nan Katsina za mu kalli wannan mu ce baƙo ne mu kyamace shi, Kano babu wannan. Kano ba kyamar baƙi. To yanzu in ya ce zai ruguza Kano ko zai wargaza Kano, kai tunaninka in an taɓa Kano an ƙyale ka kenan?